Halin matsin tattalin arzikin da 'yan Najeriya ke fuskanta, bincike ya nuna cewa gwamnonin jihohin 29 sun kashe naira biliyan 79.97 kan tafiye-tafiyen cikin gida da ƙasashen waje tsakanin watan Janairu zuwa Yunin 2025. Jaridar Punch ta ce ta gano hakan ne bisa bayanan rahoton kasafin kuɗi na zangon farko da na biyu na shekarar 2025 da ta samo daga shafukan yanar gizon jihohin. Adadin da gwamnonin suka kashe a bana ya karu da kashi 14.72 inda aka kwatanta da naira biliyan 69.71 da gwamnonin suka kashe kan harkokin tafiye-tafiye a rubu'i na farkon shekarar 2024. Duk da irin kuɗaɗen da aka kashe, rahoton Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS kan zuba jari daga waje ya nuna cewa a zangon farko na shekarar 2025 jihohin Legas, Ogun, Oyo, Kaduna, Kano da Ekiti kaɗai ne suka samu nasarar janyo masu zuba hannun jari daga waje zuwa jihohinsu. Binciken yadda kowace jiha ta kashe kuɗin tafiye-tafiye ya nuna cewa yankin Arewa maso yamma, jihohin Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara da Jigawa sun kashe naira biliyan 17.58 wajen tafiye-tafiyen, yayin da Arewa maso gabas suka kashe naira biliyan 13.92. Gwamnonin yankin Arewa ta tsakiya kuwa sun kashe naira biliyan 10.79. Wannan ya haifar da damuwa kan yawan kashe-kashen kuɗin da kuma dacewar amfani da kuɗin gwamnati, musamman a jihohin da ke fama da fannin ci gaban ayyukan more rayuwa. Ko a kwanan nan sai da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga gwamnonin jiha da su ba da fifiko kan walwalan 'yan Najeriya, musamman inganta wutar lantarki ta karkara, kawar da talauci da zuba jari a gina manyan ayyukan more rayuwa. DW Hausa, Salamatu Alhassan Musa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.